To ai duk wanda suke irin wannan abubuwan yanzu, in ka je comment section kake ganin suna zage-zage ne, in kun haɗu hoto suke ɗauka. Ni ba da su nake ba, ni waɗanda muke harkace nake sai in gaya mana cewa wannan harkar da muke yi tafi gold, tafi fetur kawo kuɗi.
Ita wannan harkar ta waka?
Ka haɗa?
Misali.
Ka haɗa? Ka haɗa? Ai ba za ka haɗa ba. Ai duk duniya babu harkar da za ka ga mutum, ka je ka duba ka gani, ita harkar fim da waka ita kaɗai ce za ka ga mutum ya fito last year, amma this year ya riga zama multimillionaire.
Ya canza. Gaskiya, cikin shekara ɗaya.
Duk harkar da za ka samu irin wannan kuɗin, to sai wani oga ya ɗaga maka kafa ko kuma yawa. Amma yanzu kai kana cikin ɗaki, waka ka kwaɗe ta yi trending, ta shiga duniya, yanzu yanzu zaka zama multimillionaire, ko wani na so ko baya so.
Kai kaɗai. Wanda ba sai ka jingina da wani ba. Ya masu kallon irin fina-finan da kake da Turawa su ne ummul aba'isin wannan salon waƙoƙin naka?
Eh, ya ɗan yi contributing. Fina-finan da nake da Turawa yana ɗan contributing, yana ƙara tabbatar mun da cewa wannan harkar da kake harka ce ta neman kuɗi, kuma ka duƙufa saboda lokaci take da idan lokacin ya wuce baka amfani da lokacin ba, sai a koma gidan yan jiya. Yanzu in muka dawo mu a nan arewa inda muke harkar fim da waka, akwai wanda in ka kalle su yanzu sun yi harkar fim ɗin da waka, in ka kalle su abin zai baka mamaki. To ban ci na fa ƙarfin inda haka ba, Allah shi yake tsara wa ɗan adam rayuwa.
Aga.
So wani shiga matsala ko kuma zamo wani jarumi ko kuma samun wata ɗaukaka da Allah yake yi.
Haka ne.
Amma dai ina da yaƙinin babu wanda ya zauna cikin ɗaki ya dinga faɗin Allah ke yi kuma ya samu abin da yake so.
A sai ka Bahaushe ma kan ce tashi, Allah ya ce tashi in taimake ka.
Sai ka tashi ka nema. Yawwa. So saboda haka abin nufi anan shine ka dai abin da ya kamata, kai ma za ka ga abin da ya kamata. In kuma an ce a mu yan arewa mu musulmai ba za mu yi haka, shikenan. Duk wanda ba zai ba ya zauna ba zai ba, ni dai zan yi. Mai so ya kalla, wanda ba ya so ya bari. Kuma in mun je lahira in riga ka shiga aljanna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na tsufa a cikin aljanna kafin mutane da dama daga arewa su shiga.
Har da rantsuwa ka? Allah ya sauke.
Wallahi na san da haka, saboda ina sallah ba na gama ina sallah ba dan ba dan kai nake ba, ba kuma dan mutane nake ba, dan Allah nake. Umarnin shi nake bi. Kuma kada ka manta da ni da mutanen duniya gabaki ɗaya, komai sallah ko mai sallah ba mu ƙara Allah da komai, ba mu rage shi da komai. Umarni ne muke bi nashi.
Amma dai ai sallah ne.
Eh, umarni ne muke bi nashi mai ko.
In tun da ya ce a yi.
To yawa, tunda ya ce ai kuma ya ce zai ba mu lada.
Haka.
So za mu yi, amma ni ina son ka gane, ba na son ka san ina yi. Dan kai ka san ina sallah bai da amfani a gurina, dan ba za ka bani ladan ba.
To an ce in kana dan yin zunubi zunubi ma a dinga dan sakayawa.
Amma ba zai hana a baka zunubin ba.
Eh, ko ka sakaya, in dai ba tuba aka yi ba, ba zai hana abada ba.
To ka ji matsalar da mutanen mu suka dogara da ita kenan. Sai ka zo ka dinga faɗin sunna baka kiyaye farilla ba.
To.
Yi sai ka ji mutum yana faɗin cewa mutum nawa ka musuluntar kuma baya sallah biyar a wuni.
Shi din.
Yi mutum nawa ne zaka samu zaka ce kai kana zama da arna ba za ka musuluntar da su ba? Ina ruwana da musuluntanka? Wace aya ne ko?